Wato jama'a, ƙasar Gambia ita ma ta ɗauki mataki, ko mu ce ta ɗauki hanyar da Ibrahim Traore ya ɗauka na ƙasarsa akan me? Akan ɗalibai da suke zuwa makarantu na ƙasashen Larabawa da sunan koyan shari'a wal kanun, ko kuma in ce da sunan koyan malinta, ko kuma makarantu dai, wanda cikin ikon Allah ƙasar Gambia ita ma ta shuke ga baki ɗaya, inda ta buƙaci 'yan ƙasashen 'yan ƙasarta wanda suke ƙasashen Larabawa da niyyar koyan karatun addini su yi ƙoƙari su dawo gida, su dakatar, ba shi suke buƙata ba yanzu. Sannan sun gano cewa ga baki ɗaya wannan hanyar hanya ce wadda take kirkirar ta'addanci da kuma wato ta'addanci na kin juna. In nafsin dai irin bidiyon da muka kawo muku jiya, yanda Ibrahim Traore ya fito ya faffaɗi maganganu, kuma duk wanda ya saurari maganganun nan ya san da cewa gaskiya ne, saboda ya kawo hujjoji a cikin bidiyoyinsa da kuma ma hujja ma ta gani ta faɗa, tun da duk wanda ya san Burkina Faso ya san babban abin da ya maida ta gaba ba wai faɗan kabilanci bane ko kuma faɗan addini ne, addinin ma kuma a cikin musulmi da musulmi. A shugaban ƙasar Gambia ya fito ya tabbatar da cewa ya ba da lokaci akan cewa 'yan ƙasarsa su dawo, kuma bayan sun dawo akwai yiwuwar a maida su gefe a ƙara wanke musu tunaninsu, saboda musamman yadda abubuwa suke ta ƙara tarbarewa, da maimakon a zo a mutane su zo su tsaya wa ƙasa, a san mi ƙasa za ta fuskanta, mi ƙasa za ta ci gaba, mi za a gina mutanen ƙasa, babu wannan. Sai dai kawai a zo da abin da za a ƙara canja wa 'yan ƙasa tunani da sunan jihadi, da sunan musulunci, a je mutum ya kama babansa ko ya kama ƙaninsa ko kuma ya kama mamarsa ma ya kashe. Saboda me? Saboda ba da su guda ɗaya ba, inda ya ce ya soke ga baki ɗaya, kuma yana kira ga 'yan ƙasarsa su dawo gida, kuma bayan sun dawo gida sai an canja musu tunani da irin abin da suka je suka karanto. Ba Ali Suwaga ne faɗa ba, wannan BBC News ce ta fitar da wannan sanarwar a yau, bayan wato Burkina Faso ta fito ta tabbatar, wanda dai yanzu ga baki ɗaya gaskiya ta yi halinta. Ana fitowa ana nuna wa duniya cewa fa matsalar musulunci fa ba fa matsala ba ce wacce ta zo tun a zamanin da, matsala ce kirkirarra wanda za a ci gaba da yakar, za a ci gaba da rage, wato za mu ci gaba da yakar junanmu da kashe junanmu, maimakon mu fuskanta kan addininmu ko kuma mu fuskanta kan kasarmu ko kuma mu fuskanta kan ci gaban kasarmu. A'a, sai a cire mana wannan tunanin, sai dai a kama da tunanin cewa kawai wani in ba dan aƙida ka ba ne kafiri ne, arne ne, bai da wani abu, in ba kashe shi zaka yi ba. To cikin ikon Allah dai ƙasashen Afirka sun ɗauko hanya wanda already daman ba za mu sa Turai ba, kuma ba za mu sa su wa'inda ake zuwa a koyi wannan ta'addancin a wajen su ba, saboda su ba su da wannan ƙungiyoyin. To yanzu dai gaskiya ta riga ta yi halinta, manya-manyan ƙasashe sun fara barranta kansu da kuma kiran 'yan ƙasarsu da kuma canja musu tunani da kuma dakatar da duk masu irin wannan niyyar ta tusa wa 'yan ƙasa tsanar juna ko kuma da tsanar cewa wane ko da baban kuɗe, mamar kuɗe, in dai ba da kuɗe ba za ka iya kashe shi, za ka da ma yaƙar duk wanda ba sa tare. To cikin ikon Allah dai a cikin ƙasashen Afirka yanzu an fara ɗauko hanya. Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya mu bita, kuma Allah ya nuna
Iran ta gargaɗi ƙasar Bulgaria akan bari a yi amfani da sararin samaniya da sansanin sojanta wurin kai hari a ƙasar Iran. Wato legislative, 'yan majalisun ƙasar Bulgaria za su rattaba hannu su ba wa Amerika refueling aircraft guda biyar su sauka a sansanin sojan a ƙasar Bulgaria, wanda hakan ya nuna cewa su ma yanzu Iran suka ce idan suka ba su dama suka ajiye refueling aircraft nasu da kuma fighter jet nasu, to it mean cewa su ma sun shiga faɗan da ake tsakanin ƙasar Amerika da Isra'ila. Don haka suna gargaɗe su kar su yadda su bar Amerika su yi amfani da sansanin sojan su. Idan Amerika ta yi amfani da sansanin sojan su, to su ma sun shiga wannan faɗan. A bisani prime minister, sabon prime minister ƙasar Ingila wanda ake kiran shi Andy Burnham, shi ma ya ce zai ba wa ƙasan Amerika sansanin sojan UK, United Kingdom, sansanin sojan su da ke Gabas ta Tsakiya su yi amfani da shi wurin kai hari a ƙasan Iran. So it mean cewa su ma Ingila sun shiga wannan faɗa saboda sun ba da sansanin sojan su wurin kai hari ƙasan Iran. Sannan kuma ya ce zai rattaba hannu na barin sojojin ƙasan United Kingdom su ma su yi participating a yaƙin da ake wurin buɗe Strait Hormuz, ya ce zai ba da dama. A bisani sojojin juya juya hali na IRGC, wato Islamic Republic Guard Corps of Iran, sun sanar cewa sun kai hari a King Faisal and Prince Hassan Air Base, sansanin soja na King Faisal and Prince Hassan da ke Jordan, inda ya sanadiyyar rusa F-15 fighter jet hangar da kuma MQ-9 hangar facilities, wanda suka yi destroying din shi, suka rusa shi gaba ɗaya. Sun ce sun rusa shi gaba ɗaya da ke Jordan a yau Laraba, Da safiya suka ce sun kai wannan cikin safiya sun kai wannan harin ne ba don komai ba, harin da ƙasan Amerika ta kai a jiya, inda ta kai a checkpoint na sojojin ƙasan Iran. Sai dai ko har yanzu ƙasan Iran ba ta fito fili ta yi bayanin cewa harin da Amerika ta kai a checkpoint na sojoji ko ya yi sanadiyan kashe sojoji ko kuma bai yi sanadiyan kashe sojoji ba. Allahu a'lam, har yanzu dai ƙasan Iran ba ta fito ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ko wannan karon, kamar yadda na gaya muku cewa Amerika suna son, suna roƙon Iran su zauna a yi zama a yi sulhu. Iran kuma suka ce daman kun tuna jawabin Supreme Leader Said Mujtaba Khamenei da ya ce tattauna da ƙasar Amerika bai da wani amfani, ya kira shi worthless, bai da amfani. Ya ce mutane ne wanda ba su da amana, ko da kun yi alkawari da su za su karya, za su ci amanar ku. Ya ce abin da suka fahimta shine tattaunawa da suke yi ba don komai bane, kawai suna tattaunawa ne saboda su yi sabon shiri, amma ba wai suna da tattaunawa saboda yaƙinin cewa za su tattauna a kawo ƙarshen wannan faɗan ɗin ba, shine aniyansu ba. Don haka suka ce ba za su ƙara zama da su ba, ba su ƙara zama da ƙasan Amerika a tattauna ba. Shi ma Marco Rubio, Secretary of State na United Nations, ya ce yana neman ƙasan Iran su zauna a yi tattauna a kawo ƙarshen wannan global crisis na oil da aka rufe Strait of Hormuz. To amma ƙasan Iran da not serious, ba sa nuna cewa za su zauna. Yes, Iran sun fito fili sun ce ba za su ƙara zama da Amerika ba saboda Amerika maciya amana ne. Ana tattauna da su, su kuma suna sabon shirin yadda za su kai hari. Don haka su ba za su yarda da wannan tactics, wannan dabaran da Amerika suke amfani da shi. Wannan ya zama tsohon yayi, sai ana tattauna da ku kai hari, yanzu ya zama tsohon yayi, ba za mu yarda ba, a ci gaba da fafatawa kawai. Kamar yadda na gaya muku cewa Amerika ta nemi kuma kwana 10 a tsagaita wuta, Iran ta ƙi yarda. Allah samu dace.
To fa, shugaban ƙasar Amurka wato Donald J. Trump ya ce sai Iran sun biya na kashe sojojinsu da aka yi a Gabas ta Tsakiya, wato wannan har-haren da suke ta yi kwanakin nan a Bahrain, Jordan da sauransu da ya yi a sakamakon sheƙe wasu sojojin Amurka, wai sai Iran sun biya. To wa zai biya kisan da kuka yi wa yara na makarantar Minab? Yara sama da 120 da aka sheƙe, wa zai biya kuma kisan da kuka yi wa shi Ali Khamenei da sauran manya-manyan sojojin Iran da kuka sheƙe tun da aka fara wannan yaƙi? Mutanen nan, kai, Allah ya sauke. Su ba mutane ba ne?